Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 18. Yanzu haka rabin suturin Maryama Nafisa ta maida sunata. Dama kayan kwalliya tare suke amfani da shi. Dan mugunta haka za ta yi ta almubazzaranci da su. Duk domin Maryama ta tanka ita da mama su samu abin faɗa. Sai ta fito musu a muskila, wacce komai suka yi don ta yi magana take nuna halin ko in kula a kai. Duk idan ta tafi makaranta, ji take yi kamar kar ta dawo gidan saboda ta fi jin daɗi a can da kuma wadataccen ‘yanci. Tana da ƙawaye masu yawa amma sun fi shiri da Bilkisu tare da Laila, domin kusan halinsu ɗaya wurin son karatu da kuma fahimta. Yau tunda ta zo makaranta ranta a ɓace yake. Sun yi tambayar har sun gaji amma ta ki faɗa musu abin da ke damunta. Wallahi Sista Maryama, kina da matsala. A ce tsawon shekaru 2 muna tare amma kin kasa aminta da mu da za mu kashe mu rufe tsakaninmu, kai gaskiya biki ba ta nan fannin. Haka zancen ki yake, Sista Laila. Ni kaina duk ya kulle, na rasa gano matsalar ta. Shin ko dai har yanzu bata ɗauke mu aminanta ba ne? Ga ta nan ai sai ta ba mu amsa, muna sauraron ta. Cike da haushi Bilkisu ke maganar. Maimakon ta amsa musu sai kawai ta kifa kanta saman desk. Ita kawai Abu Sufyan ne yake jin cikinta domin shine aminin shawararta. Cike da damuwa suka zauna suna kallon ta. A hankali ta ɗago ta ce da su, "Ku yi haƙuri, tunanin baffa na nake." Gyaɗa kai suka yi tare da riƙo hannunta suka fito harabar makarantar. Suna ta bata baki har sai da suka ta saki. Sannan hankalinsu ya kwanta. Sosai Bilkisu da Laila suke son ta tsakani da Allah. Mahaifansu masu kuɗi ne, amma san ba sa da girman kan da mafi akasarin ɗiyoyi masu kuɗi suke da shi. Sukan kawo mata ziyara, amma ko sau da ita Maryama ba ta taɓa kai musu ziyara ba. Sun yi mitar har sun haƙura. Ita ba wata irin mutum ce mara son tura kanta wurin da matsayinsu ya bambanta, musamman muhalli. Domin in gata ne ba za su nuna mata ba. Saboda Abu Sufyan ya tsaya mata. Tun kafin ta nuna sha'awa akan abu yakan sayo mata shi. A da tare da Nafisa yake siyo musu komai iri ɗaya. Amma yanzu tunda mama ta canza sai ya koma yi wa Maryama ita kaɗai. Hakan ya ƙara haɓaka wutar tsanarsa ga Maryama. Hakan ya ƙara haɓaka wutar tsanarsa ga Maryama. Burin Maryama ta kammala karatu su bar gidan, amma Abu Sufyan ya nuna ba inda za su tafi. Akan haka har fushi ta yi, amma ya nuna mata yana nan akan bakansa. Akan dole ta sako, amma dai ta kuma mafaɗaciya a gidan. Don wani abin in sun yi mata ba ta daurewa sai ta tanka. Duk wannan ababen baba bai san da labarinsu ba, saboda baya yini tare da su, kuma da dare bai taɓa lura da canjin komai ba, domin abin a munafurce ake yin sa domin suna shakkar baba. Hamma, wallahi ba dan karatun nan da nake matuƙar so ba, tabbas da sai mun bar musu gidansu ko da kuwa ni kaɗai ce. Jiya fa dan ta gama raina ne, pant ɗina na kama tana ƙoƙarin sanyawa. Shigowa na sai ta wayance, wani ta sun yi datti ne shine za ta arnawa. Wallahi sai da na yi kuka bayan ta fita saboda ƙyanƙyamin kayana. Saboda na san ba wannan ne karin da na farko ba, kuma ni ba zan kuma using da su ba. Kan duka inniers ɗina ma na haƙura da su. An jima zan ƙone su kuma ka siyo min kwando na sanyawa akwatina guda. Kuma ka sanyo min kwaɗo na sanyawa akwatina. Gudun kamuwa da wata cuta ta hanyar yi min amfani da kayan da take yi ban sani ba. Tagumi Abu Sufyan ya yana sauraron ta tsawon lokaci bai ce komai ba, har sai da ya sautin kukanta sannan ya firgit. Hannunta ya kama ya soma murzawa a hankali. Tsigar jikinta ne ya soma tashi ta yi hanzarin tsaye da kukan tare da janye hannun. Kallon juna suka yi a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ƙanwata, kada ki ƙona kaya, hakan almubazzaranci ne. Ki tsince wanda kike zargin ta yi amfani da su, ki ba ta su. In ya so sai in sayo miki sabo. Hamma, ta yi min ta'asa fa sosai. A yanzu idan aka kasa kayana uku, to kaso biyu duk ta kwashe. Wasu ma ƙawayenta take ba mu kyauta. Din na ji, gobe sai mu je in siya miki wasu. A'a Hamma, kamar shi da mun kan kasa ya sacewa za ta kuma yi. To ki yi haƙuri kin ji, wata rana sai labari. Amma dole a siyo miki panties. Ta Muhamma na gode, mai halin dattako irin na baffa. Murmushi yayi tare da janyo ta jikinsa, ta yi hanzarin ƙwacewa tana dariya. Na ƙi wayan, sannan ka kwashe min ƙamshin jiki ko? Girgiza mata kai ya idanu lumshe domin shi kaɗai ya san ɗauriyar da yake na buƙatar mace kusa da shi. Iya tunaninsa ya yi ya rasa ta ina zai so mu sanar da Maryama baƙon lamarin da ke tsakaninsu. Sauƙinsa ma sam samari ba sa gabanta, sai da tashin hankalinsa yadda suke damunsa akan wai ya amince musu su zo mu zuwa zance. Hatta da baba ana yawan damunsa akan maganarta. Shi kuma zai yi wa Abu Sufyan magana inda kai tsaye yake cewa a ce musu an mata miji. Kalmar da yake ba baba mamaki kenan, amma ya kasa tambayar sa hujjar faɗansa. A gajiye ta shigo gida ɗauke da sallama. Nafisa da Mama zaune tsakar gida suna cin soyayyen dankalin Hausa, amma cikinsu an rasa wanda zai amsa mata. Da ta ɗaki ta wuce ta duɓe kaya ta yi wanka.
Ta sa ɗauko doguwar rigar da za ta sanya, ta yi arba da kayanta duk a birkice, sannan babu dogayen rigunanta da suka rage ko ɗaya. Ɗaure da tawul ta fito ta ce da Nafisa, "Malama, me yasa kike ɗaukan min kaya? Ko kiga ina taɓa naki ne? An ɗauka ɗin, kuma yanzu na so mu ɗauka tunda gidan ba na ubanki ba ne. Me ya kawo gorin gida? Daga kawai na tambayi dalilin taɓa min kaya? Ke Maryama, ki fita ido na in rufe. Ba boko ba, ko kakan boko ce, wallahi in kika ci gaba da laƙaɗawa ɗiyata sata, za ku bar mana gidata." Wallahi da ko kin kyauta min mama, domin na gaji matuƙar gajiya da gidan nan. Da Hamma na ɗaukan shawarata, wallahi da tuni ba ma tare da ku. Maman kike mai da magana haka cikin rashin tarbiyya? Wani kallo ta sauke wa Nafisa tare da jin tsaki. Ta juya za ta shiga ɗaki, Nafisa ta janyo shoulder nata. Aka Maryamu tana waiwaiwa ta sauke mata mari mai kyau. Cike da gigita Nafisa ta cakume ta da dambe. Mama na faɗin, "Kada ke da sai kin rama." Kai, me haka? Wani irin shashancin banza ne haka? Hinde, a gaban ki suke dambe amma kin kasa raba su? A guje Maryamu ta faɗa ɗakin su, ta shige bayi ta kulle kanta, ta saki kuka mai ƙarfi. Cikin zubar hawaye take kallon shaidan yatsun Nafisa da suka fito saman breast nata. Wani kukan ta kuma fashewa da shi. Tabbas kashin Nafisa ke yi sanyi. To me ne musu da zafi ne? Tsana ce kawai tare da hadda karatun da kike yi. To in haka ne, me ruwansu tunda ba su ke ɗawainiyar karatun ba? Cikin zuciyarta take tambayar kanta, sannan kuma take bawa kanta amsa. Knocking ƙofar aka yi tare da ambaton sunanta. Jin muryar baba yasa ta buɗe kanta a ƙasa. "Suturta jikinki ki zo, ina waje." Bai jira amsawar ta ba ya fice. Da gani ransa a ɓace yake. Faɗa sosai baba ya musu tare da gargaɗi mai tsauri akan ya sake ganin sun yi dambe ko cacar baki. A ƙarshe yawa mama tas akan barinsu da tai suna dambe a gabanta ba tare da ta tsawata musu ba. Sane ya ce Nafisa ta maida Maryam da dukkan kayanta da ta ɗauka, domin ya saurari dukkan abin da ya kawo musu faɗan. A ƙarshe ya gargaɗin gorin da shi A ƙarshe ya yi gargaɗin gorin gida da shi ma ya ji sun yi. Wani faɗan da baba ya shi ya sanya Maryamu ta samu sauƙin neman masifar Nafisa da mama. Zaune suke gefen ƙorama da ke bayan gari. Lokacin ta samu hutu, wanda da sun koma za ta shiga SS3. Kyau da aji wurin Maryama abin masha Allah. Hamma, ina kammala karatu biyu ke zani na karanci computer science. Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin hamma na. Murmushi yana goga lips nasa cikin nata inda kafafuwan nasu ke zuba cikin ruwa. Janyewa ta tana dariya. Me ya faru? Ya tambaye ta cikin sanyi. Waiwayi kake yi mun, kuma sai na dinga jin tsikar jikina tana tashi. Sannan hakan da kake min bai dace ba, tunda mun zama balagai. Zai iya bin damar ya jefa mu cikin wani hali. Ƙwari ya yi mata har sai da ta hura masa iskar bakinta, sannan ya ja numfashi. Shekarunki nawa yanzu? 17. A lallakin girma ƙanwata. Siririyar dariya ta yi. Kina jin sha'awar rayuwar aure ne? Hamma. Ta ambaci sunansa da ƙarfi, dafe da bakinta, don tambayar ta bata mamaki. Yes, tell me, idan kina so ne sai in so mu shirin yadda lamarin zai kasance. Wallahi Hamma ka daina, ko yanzu in yi ma kuka. Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Kukan amare da daɗi yake. Ware manyan idanuwanta ta yi, shi kuma ya lumshe nashi. Hamma, Allah kwanakin nan ka canza min, san baka jin kunya yi min zancen da ya shafi aure. Alhalin nisan baya gabana. Hasali ma ina jin ba zan yi aure ba tunda ban ga namijin da ya kwanta min ba. Wallahi haushin wanda ya ce yana suna nake, sai ma na ji na tsane shi. Subhanallahi, hada ni hammanki kin tsana kenan? A'a hamma, ai kai na daban ne, ina jin son ka da ƙaunarka a raina fiye da tunani. Kawai da bana son irin shafar da kake min ne. Ta kai ƙarshen zancen cikin rufe fuska. Murmushi ya saki mai sauti ya matso dab da ita. Ta yi hanzarin matsawa. Biyo ta yi mai tana ja baya cikin girgiza kai. Ganin ya ƙi bari sai ta kwasa da gudu, ya rufa mata baya. Suka ta zagaye ƙorama har sai da ta ji ta gaji, sannan ta tsaya cikin mai da numfashi take cewa, Hamma, na tuba, don Allah kada ka taɓa ni, Allah da matsala. Sai da ya jingina da jikinta sannan ya ce, sanar da ni matsalan, ni ko na yi miki alƙawarin magance ta a yanzu ɗin nan. A'a Hamma, mu bar magana kawai. An ƙi wayan sai kin faɗa ko kuma in ci gaba da yi miki abin da ba kya so. Ya yi magana tare da shafo wuyanta. Hamma ka bari, wallahi ba na so. Oya, sanar min da matsalar sai na bari. Kunya nake ji Hamma. Tsakanina da ke babu zancen kunya. Tunda na san yarintarki, har wanka na yi miki kin tuna? Ai dan bani da lafiya ne a wancan lokacin. Cikin tura baki ta yi magana. Wuyanta ya kai ta saki ƙara. Ya ƙeƙele da dariya, ta tura shi ta nufi hanyar gida. Da ɗan gudu ya cin mata suka jera tare. Abu Sufyan. Abu Sufyan sirrin Maryama ne.
Da haka baya son ta kuma ɓoye masa dukkan abin da ke damunta, musamman abin da ya shafi rayuwarta. Da haka idan har kina so kanki da arziki, ki sanar masa da matsalar domin ya san abin yi a kai, kada sai ya zama wasu. Dan Allah ma nan ban magana, wallahi kunya nake ji kuma ina addu'a dama duk in ka. Sai kuma ta yi shiru, duk in nayi me. Sai kuma ta yi shiru, duk in nayi me, babu komai. Shiru yayi yana nazarin yadda ta ƙarfi da yaji ta koyi ɓoye masa abin da ke damunta. Lallai Maryama an girma. Suna isa ƙofar gida, Nafisa ta taho a hanzarce, ta kama hannu Abu Sufyan. Yaya Abu, ina kuka je ka bar ina ta bulayin neman ka? Idanu waje yake dubanta. Janye hannunsa yana mai jin aman sunan Yaya Abu ɗin a cikin kunnensa, domin a take Lil Aisha ta faɗo masa. Yaya Abu Sufyan, wallahi ina tsananin son ka. Su Lawisa da Rauda shaida ne, ga sunan ma ka tambaye su ka ji. Sannan har na sanarwa mama, ita kuma za ta sanarwa baba. Shi ne na ce bari in so mai ma albishir tun kafin ka ji a bakin su. A hanzarce wayo ya yi ga ashe Maryamu ta shige ciki. Ya mai da dubansa kan Nafisa tare da ƙawayenta. Sai kawai dariya ya zo masa. Diya da ya so darewa sai da ta kubce masa dariya. Ya dara sosai, wanda hakan ya janyo hankalin samarin da ke wurin suka so taya shi. Takaici ya kama Nafisa, ta buɗe murya da ƙarfi ta ce, "Kun wa uwarku da ubanku dariya banzaye kawai 'yan tasha." Tana rufe baki Abu Sufyan ya gaura mata lafiyayyen mari ya nuna ta da yatsa. Kada ki sake na kuma jin kina zagin waɗanda suka girme ki. Sannan ina ruwanki da dariyarsu tunda ba su ce da ke suke yi ba. Kallonsa take cikin zubar hawaye. Oya, get out polish. A guje ta shige gida, ƙawayenta suka rufa mata baya. Mama, mama, na yi Abu Sufyan magana, na yi wa Abu Sufyan magana. Ya wulaƙanta miki ne, wallahi sai sun bar mana gida tunda ba su da gado a cikinsa. Tunda ke kaɗai ke da iko da gidan ba, ya yi min daidai sakarya kawai wacce rashin tunani ya gama yi wa kanta. Kai Jamil, ka ci gidanku mara kishin yar uwar shi, kuma zancenta ne sai sun bar mana gida. Mama kenan, ki dai ci kina min bakin cikin samun na kashewa dai. Sannan kun sa baba ya kore su, ina burin ɗiyarki zai cika na zumawa mata Abu Sufyan. Da ƙirjin Maryama ya buga jin ƙarshen zancen Jamil, har wani zufa ta ji ya soma karyo mata. Da bango ta yi daga tsayin da take gudun kada juwa ya kada ita. Soyayya suke yi kenan ban sani ba, anya ba haukanta take yi ita kaɗai ba. Kai, Hamma ya fi ƙarfin ajin 'yar tallan awara a bakin titi. Kai ma ai burinka ba zai cika ba. Kaga kenan duk marasa cikar burukanmu. Murya Nafisa ya dawo da ita duniyar zancen zuciyar da ta faɗa. Ihunta ta jiyo wanda ba tantama Jamil ne yake dukanta. Mama ta soma auna masa zaki mara daɗin ji, amma ba shi yasa ya saurara ba. Har sai da Abu Sufyan ya shigo ya kama shi zuwa ɗakin su. Ranar Maryam ta san da wasu kalolin zagi wanda bata taɓa jin su ba sai a bakin Nafisa. Tana nan zaune cike da mutuwar jiki, mama ta shigo a fusace, ta fusgo Maryamu zuwa waje ta hankaɗa ta gaban Nafisa. Ki rama abin da yayin ta yi miki, ina kallo, kuma ki tabbatar kin lallasa min ita da kyau, idan ba haka ba yanzu in gamu da ke. Cike da tsoro Nafisa ke duban Maryama, wacce ta yi mugun haɗe rai ta kafe Nafisa da manyan idanuwanta. A'a mama, ba ta yi min komai ba. Shi ma mari kaɗai ya yi min kuma na yafe masa tunda ina son ya aure ni. Tas! Sautin marin da Maryama ta sauke wa Nafisa kenan, sakamakon jin kalmar ta na ƙarshe. Shegiya mara amfani. Maza ki lallasa min ita na ce. Kai Sarauda, ku shiga mata ku yi wa mai siffa aljanun mugun bugu na mutuwa. Mama ta ba su umarni a tsawace. Wohoho, ai Maryama kafin a ce kwabo ta haukace musu. Ta haɗe su duka ukun ta yi tikila, tamkar ta sami 'ya'yanta. Hatta mama da ta so shiga wani duka da Maryama ta sakar mata a dantsen hannu, sai da ta fasa ihu wanda ya janyo hankalinsu Abu Sufyan da ke ƙofar gida. A sukwane suka shigo ganin aikin da Maryama ke yi, sai Jamil ya ci kwaikwayo Abu Sufyan ya hana shi karasawa saboda ganin Maryama daga ita sai ti. Ga kuma rigarta, bottom ɗin duk sun fice, ƙirjinta ya bayyana cikin bara. A matuƙar zuci Abu Sufyan ya hankaɗe Jamil ya isa ya saka wa Maryama mari. Kafin ta dawo hayyacinta ya cakume ta cik, ya ɗaga ta zuwa ɗakin su ya jefa a katifa. Ya biya danne ta tare da saka mata duka nauyinsa. Nishi ta yi ta saukewa a gaggauce zuwa can ta fashe da kuka. Gada haka yasa ya ɗaga ta yi tashi zaune ya zuba tagumi. Ba abin da yake haskowa sai ƙirjinta da suka bayyana, wanda ya bawa Jamil damar kallon su. Ya ja dogon tsaki tare da kaiwa goshinsa doka. Ka yi haƙuri Hamma. Ta yi farcin cikin cicciran numfashi. Kallon ta yi kwanci take idanuwanta lumshi, hawaye na zuraro mata. Ba tsagaitawa. Ga shedan yatsunsa nan kwance saman cek nata. Har lokacin albarkatun kirjinta a fili suke. Rasa idanuwansa da ƙarfi ya ɗago ta ya manna a jikinsa. Ai kam ta kuma sakin marayan kuka. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.